بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله، mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya tara mana bisa wannan babban manufa mai girma. Kuma alhamdulillah mun saurari bayanai daga Saidi Malam Tawo waɗanda suke irinsu ake buƙata a wajen maulidi. Maulidi taro ne na annabi. Ba abin da ake yi a gurin maulidi sai ambaton shugaba. Domin ina fita daga mota yanzu masu ishiriniya na ji sun ina fitowa nan suna cewa fa'azin bi amril Mustafa wa bi sha'ani. Fa'azin bi amril Mustafa wa bi sha'ani. Wato waɗansu gaɓoɓi ne guda uku waɗanda ya kamata lallai mu da muka yadda za mu yi maulidi. To farko tukunna yana da kyau idan za mu zo gun maulidi mu san menene ya kawo mu wajen, kuma shi maulidin wa ya ƙunsa, kuma shi wanda ya ƙunsa ɗin ya ake mu'amala da shi. Wannan shi ne muhimman abubuwa waɗanda ya wajaba a gare mu gaba ɗaya kafin ma mu tsallake masu cewa shi kansa maulidin ma gashi gashi. To mu da muke yi idan mun zo nan yanzu duk abin da kaga an sa a gurin nan an sa shi ne domin daga ambatan annabi. Allah ya gaya mana Qur'ani na cewa yana cewa wallahu yaqulul haqqa. Allah shi ke faɗar gaskiya. Sai ishata mana wasu layuka guda uku ya nuna mana ya ce tun da ya ƙage shi ya ba shi wannan suna na Muhammadu, ya ba shi littafi da ifara da alhamdu, ya ba shi tuta mai suna Liwa'ul Hamdi, ya ba shi position a filin kiyama da ake kiransa al-maqamul mahmud, ya ba shi al'umma da ake kiransa Hammaduna. To daga nan ka san aikin hamdu ya faru. Mabuɗin Qur'ani shine sab'ul masani. Ba ita ce Fatiha ba, kuma Rabbul Izzati ce wala qad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Malamai aka dinga gudu wai shin ma sab'ul masani me ma'anar sab'ul masani? To ala ayyi halin aka ce sab'ul masani Fatiha ce. Wannan Fatihar ita ce ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya haka ake faɗa. Ko malamanmu na soro in ka je gurinsu haka za su gaya masa ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. To hamdu ma'ana ce, ba abin da za ka ɗauko ka nuna ka ce wannan shine hamdu. To kuma Allah ya ce shi hamdu ce lamarinsa, ba wanda yake da hamdu sai shi.
To ina take, ina ne inda base ɗin da ka je ka ajiye hamdu? Ina ne idan muna neman hamdu za mu ganta? Sai ce huwa Muhammadu Rasulullah. Ai shine Muhammad, shine mazharul hamd. Isa Shehu Ibrahim ya wani yabo na fitar hankali ma, wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu, wa yakfihi madhan. An hutar da kai kan ma kai wani yabo, kar ka ɗau alƙalami kai masa rubutu, ka ƙyale shi. Wannan siffar da ake daga kansa zuwa ƙafarsa ta ishe shi yabo, ba sai wani ya masa yabo ba. Sai ce domin Muhammadu fi'ilul hamd, Muhammadu fi'ilul hamd. Isa mu kanmu yan maulidi ba sai mun yi da gaske. Sanin annabi babban sha'ani. Ka zo ma ka ce ni ina son sa, to ka iya zama a gabansa, ka iya mu'amala da shi, ka sanya ake da shi, kalaman da ake faɗa a gabansa ka san irin wanda ake yi. Inda dai makaginmu idan zai magana da shi yana nuna mana ba a ɗaya ba, ba a biyu ba, yana sa mana mizani ya a'auna mana ya ce kuna kallon yadda nake yi, tunda ni Muhammadu ne a gurina, ban taɓa saba wannan ka'idar ba. Mun faɗa misali daban-daban. Duk annabin da Allah ya bashi littafi, ya bashi hikima, ya aike shi wajen wasu mutane, to ya sunansa? Sunansa Rasul. Wanda ba a aike shi gun kowa ba, sunansa Nabiyu. Amma sai ga ran da Allah ya tattara su, su annabawan da manzannin gaba ɗaya, zai magana da su ya tabbatar musu da mukaminsu bisa sharaɗin da za su yarda. Sai ya nuna mana ya ce kun ga yadda ake magana da annabi. Shine farabbul izzati wal jalal, wanda komai a gabansa ya rusuna, ya kaskanta, ya zillu li azamati al uzama'u wal muluku wasiba'u. Amma da izo kana jin abin da yi a gurin, ba cewa yake yi wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, ko tuna yayin da na riƙe alƙawarin annabawa, nabiyina fa aka ce ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin, an ba da littafi da hikima za a aike su. Wanda aka ba shi littafi da hikima ƙasar rasuli ne. Me yasa bai ce wa idza khadha Allahu mithaqar rusul ba? Sai ce abin da isa ban faɗa ba saboda ita kalmar ce zan dora ta akan Annabi Muhammad, da aka ba daman dora wayan, saboda an jima kaɗan cewa zan yi summa ja'akum rasulun. Hadaratu zatil aliyya ce. Isa Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa ifadatuhu minhu ilai fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqa wa azza liqa'uhu idh al islatu wala qadamu dallat. Yace shafukan da Allah yake budewa akan annabi da tabbatar mana da cewa wannan sunan fa in kana son ku zauna da Allah lafiya sai ka lura da sunan nan nasa na Muhammad. Kana karya masa ka'ida ko daidai da silin gashi ne, har abada ba zai yafe ma ba. Isa wallahi danja ce muna ganin mu kanmu ma da muke cikin abin nan fa sai mun yi da gaske. Kamar yanzu sai yake faɗa yanzu, mun zo nan gurin dole ba shawara ba ce, ba shawara ake bayarwa ba. Da kake jin shehu yana cewa wa amshi bi ta'dibin lidah musallima, ladabi wanda shi hadaratu zatil aliyati ta faɗa, ta faɗa, shi ma ɗin yana zaune ya faɗa da kansa. Allah ya ce ka gaya musu cewa doka ne, sharaɗi ne, wajibi ne wannan ka'idar na sunan naka sai an girmama ka. Idan an karya mun wannan ka'ida har abada ba zan yarda ba, ba zan yarda ba.
Ga misalai nan sun fi miliyan, sun fi miliyan, wanda duk ifi ka kusanci da hidimar annabi to shi kenan ya fi ka komai. Yanzu ka duba matan annabi guda biyu, da Nana Aisha da Nana Khadijatul Kubra. Nana Khadijatul Kubra ita sanda ta yi wafati ta bar duniya, lokacin sallah ma bata zo ba. Ita abin da ta yi, ta yi kalmar shahada. Kafin ta yi wafati, da ta yi wafati sallah ta zo. Da ta yi wafati sannan aka sa azumi, ba ta yi azumi ba ita. Da ta yi wafati ne bayan wafatinta aka yi zakka. Ita kalmar shahadar nan ta riska Nana Khadijatul Kubra. Nana Aisha dukkanin sha'airu na addini ta riske su. Karewa ma cewa iko karɓi rabin ilimi a gunta, rabin shari'a kaf ɗinta tana gunna na Aisha. Amma ran nan yana zaune ga Nana Aisha, mace ta shigo gidan, ya tashi ya girmama ta, yace ta zauna kan shimfiɗarsa. Ta zauna. Nana Aisha ta ga wani irin girmamawa da Annabi iwa matan nan, ba ta taba ganin irin wannan abu ba. Sai ta mamaki. Ta tashi za ta tafi, ya raka ta. Ya dawo, yanzu wannan mata wa kenan? Ya ce ni ma ban san ta ba, kawai dai na san kanar ta atina ayyama Khadija. A kwanakin na Khadija ne nake ganin ta, to da na ganta sai Khadijan ta dawo mu. Na hankalin na Aisha ya tashi, zuciyarta ta dugunzuma, ta ce wai Allah bai canja ma da wacce ta fi Khadijan nan ba. Abba sai tashi ya zauna, ya ce mata na rantse miki da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da wacce ta kai Khadija ba. Me yasa? Saboda Khadija ta fi kowa yi wa Annabi hidima. Shi kuma Allah mizanin da yake sawa, wa ifi yi wa Annabi hidima ni kuma in fi jawo shi. Wa ya fi yi wa Annabi ladabi ni kuma in fi jawo shi. Duk wanda ifa wani ladabi a gurin Annabi, to shi wannan shi Allah yake so. Shi Annabi shine da mala'iku suka zo wani lokaci suka yi mitin a gabansa, yana kwance a shimfiɗarsa. Mala'iku tawaga guda suka zo. Jibril yake tambayar su, za ku iya bayaninsa? Za ku iya bayani akan wannan na kwancen? Wani daga cikin mala'iku ya ce to ai mun ga ma rintsawa yake. To ai ba wannan ake tambayar ka ba, ka san shi ko baka san shi ba? To shine yake ta bayani. To a ƙarshe yake cewa wa Muhammadun farqun bainan nas. Ci duk wanda ka ga ya rabauta ya daidaita da wannan. Saboda haka mi da gaske, kamar yadda sai yake faɗa yanzu, mi da gaske. Allah ya bashi komai. Shehu Ibrahim yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'aba wa nayyaba. Ya bashi, ya daɗa mar, ya kuma bashi, ya kuma daɗa masa. Yace ta so ka taho fadar sama. Ije fadar sama. Sannan da ije fadar sama ya dawo ya kuma cewa na kuma daɗa maka. Na'am, anta makhluqun. Ba shakka lallai kai ba Allah ba ne. Kai ba Allah ba ne. Anta makhluqun wa lasta bi khaliqin. Walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Sai dai dukkan lamari yana hannunka. Abinda waɗansu suke cewa su wai ba su gane ba. To don baka gane ba kuma wannan wani abu ne daban. Amma lamarinsa wani irin mizani ne da dukkanin ma'abota sani idan suka zo suka tsaya a gabansa sai su ga ashe ba su gane komai ba, ba su san komai ba. Hadarar da ta yi masa zance Ta kwararar da asararai a kansa. To nan magana take. Shehu Ibrahim yayi maganganu, yayi ba irin abin da bai ba. Shi saboda ƙarfin jalalarsa, duk inda ka kai da ka duba yanzu dan Allah wani irin salo ne na yabo Shehu Ibrahim bai wa manzo Allah ba. A dai irin wannan naje na ga na taɓa ga wa ƴan uwa wata ƙungiya ta masu yabo. Na ce to ku ƴan ƙungiyar yabo ina so in gaya muku wata magana. Kun iya bege, kun iya jero yabo, amma an muku nisa. An muku nisa. Abinda za ku yi, ku dinga buɗe diwani kuna ganin salo-salo yadda ake yaban annabi. Shauƙi isa ka dinga jin wani irin salo na maganganu iri-iri, ba irin kalar yaban da bewa manzo Allah ba. Amma ran da i kammala diwani, malam kawai sai muka yi yana ina wani zancen kuma yana jallada wa ta'ala fauka fikiri wa maƙali. Sai na gane ma ashe ban ce komai ba ma kuma. Kaga na gama diwanin, to kuma sai na ga jalladaha wa ta'ala fauka fikiri. Duk bala'in ka ba za ka faɗi sama da tunaninka ba. Sai to da na duba na gama diwanin sai na ga ashe sama da nan kake. Ashe ban faɗi komai ba. Ashe abin da nake faɗa ban faɗe ka ba har yanzu. Kuma haka mai faɗarsa sai wanda yi shi. Yasa yake cewa ba naku ba ne. Ko da kana jin yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum, sai mu ji kamar abin da daɗi, kamar abin da sauƙi. Gashi nan annabi ne min anfusikum, daga jihar kanku. Siffofinsa ma shine azizun alaihi ma anitum. Duk abin da zai baku wahala annabi baya so, baya jin daɗi. Can da aka buɗe wani shafin sai muka ji ashe ba min anfusikum ba ne. Sai muka ji cewa rasulun minallahi. Amma daga nan a wannan office din Allah ya ce ya tulu suhufan mudahara fiha kutubun qayyima. Kawai shi a nan gurin shi ya gaya mana cewa Allah yana cewa lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. An kaga an daina shirka, an daina, an koma kan tafarki madaidaici kamar yadda zai yake faɗa yanzu. Allah ya ce ai haka ba zai yiwu ba hatta ta'tiyahumul bayyina, sai bayyinatu ta zo. Ai wani sunansa sunan annabi ne fa bayyinatu. Kamar ce wace ce bayyinatu? Yace a bayyinatu ɗin nan shine rasulun minallahi, wani manzo ne amma ba min anfusikum ba ne. A wannan halarar da aikin da yake a wannan gurin, isa malam kaji ita wannan rayuwar tasa tsadarta ta wuce hankali. Idan an ga nan kamar za a gane su kansu sahabban in yi wani abun sai kuma suka ga ashe ba su gane komai, su gane komai. Na sha gaya wa mutane cewa hadisin ranar takalmi ya fi komai tashin hankali a duniya. Gashi kuma yana daga cikin sahihin hadisi, ingantaccen hadisi. Yana fitowa rannan a wata siffa malam sahabbai suka ga ba su taba ganin abu mai kyau a duniya kamar zatin sa. Inda shi dama an ka gan shi yau to jira gobe ta yi ka gani. An gobe ta yi billahi lazi sai kaga kamar ma yau Allah ya halice shi. Jibi ma haka. Shi sa bambancin da yake tsakanin sahabban annabi waɗanda suka zo suka gan shi rana ta farko suka tafi garinsu, a ba su ga komai ba wayan ba a lissafi da su waɗanda. Isa ranar da zai zo hajjin bankwana aka dinka sanarwa a sassan duniya. Ba magana aikin hajji ba, zo ake a zuwa gan shi kurum. Ina mash'arul haram ya hau kan taguwan nan da in miƙar da itaran nan Allah yana cewa fazkurullaha indal mash'aril haram. Ai da in miƙe ran nan sai aka manta aka dinga ya rasulullah, ya rasulullah, ya rasulullah, ya fita da wani mashadi a ran nan malam. Ranan nan Yayi bayanin matsalolin duniya gaba ɗayansu, ya faɗi maganinsu. Da aka sha'anin shugaba malam, duk dai wanda Allah ya yi wa tadaruki, Allah ya sako kafarsa a cikin irin haka yana son hidimar shugaba, wannan kawai ya gode wa Allah. Gode wa Allah, domin tafiya tana da nisa. Bude ido kurin kai ka ganka a wannan filin, baka san daga duniyar da ka taho ba. Wataƙila nan hijaban kuɗi da nema da menene sun kewaye ka, amma ana nan ranar halara za ta yi kiranka. To ran nan za ka gane ashe wasan kwaikwayo kake na wannan abubuwa. Za ka koma gidan gaskiya. Da ka koma gidan gaskiya za ka ga aikin da ake yi a can, aikin Hamdu ake yi, aikin Muhammadu ake yi, da yarensa ake magana kurum. Domin da ka shiga, abinda za ka fara karya kumallo da shi shine a ce maka ma za ta kulu fi hazar rajul. Kai malam da ka mutu tashi, sai ka tashi, sai a ce da kai ma za ta kulu fi hazar rajul. Yi bayanin wannan. Kana buɗe idan ka sai ka ga kamilin zati, ka gan shi a tsaye a kanka, ce yi bayani. Allah ya sa mu iya bayanin. Allah ya lamunce mana. Can gurin shi ake yi kurum, ba wani abu da ake yi a can. Ka je da shi lafiya lau, dan da kansa ya gaya mana ya ce a hadisin Bukhari, fa ammal mu'minu, in mumini ne mutum abin da zai ce haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Shine al bayyinatu, shine al huda. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaji dai da abu ɗaya ne ko? Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Bayan na bayyana shi a cikin ni ne bayanin san ji Allah. Ba wanda ya isa yi min bayanin Muhammadin nan sai ni ne zan yi bayanin sa. Yasa daiman mu ba abin da muke iya faɗa. Yasa wani lokacin ma kai yabansa ya fi daɗi. Kai tai masa yabo. Kai tai masa yabo. Idan tsinannun bayi sun faɗi rashin ladabi a tare da shi, mu shagalta da yi masa yabo. Mu ta ambatansa. Shi Allah ne ce haka za a yi ta ambatansa. Don a samu abin da yake akwai, a samu dacewa. Don shi ibawa komai, a ba huwa ɗahu ƙadiman wala hajara. Bai taɓa tsare maka komai ba. In yana son abu yanzu, shikenan. Ko abin zai dace da hankalin bayi, ko ba zai dace ba, ina ruwansa. Sai kwararo abin. Wanda ya ɗaga hannu ranar Badar, sahabbai 300, ga kafirai su Abu Jahil su 1000 sun taho, ya ɗaga hannunsa, rawaninsa ya faɗi a baya. Ya ce kar ka hallakar da mu a yau ya Ubangiji, kar ka hallaka mu a nan. In ka hallakar da mu a nan ba za a kuma ma bauta ba. Muna so ka kawo gaggawa yanzu, ka kawo taimako da gaggawa. Haba malam, saboda mukaminsa sai Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum. Kaji fa wanda ya kagi sammai da kasai, sarkin ƙarfin nan, yau shi yake cewa annabi, na ga sanda kuke neman taimako na, amma ya Rasulullah a take fa na ansa ma, ban fa yi jinkiri ba. Fastajaba lakum, na ansa, anni mumiddukum, zan kuma kawo taimako yanzu, zan kawo alfin minal mala'ikati. Yau ya ce kafi ƙarfin alƙalami ya Rasulullah, zan kawo mala'iku 1000 yanzu. Dan kafirai sun zo da mutum 1000, ni mala'iku 1000 zan kawo maka yanzu. Cewa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Kuma zan kawo mala'iku 1000, kar ka ɗauka su za su taimake ka, dan ka ji farin ciki ne a zuciyarka ka ji daɗi. Zan kawo ma mala'iku 1000, waman nasru illa min indillah. Taimakon ka sai ni, ba sai dai mala'iku ba. Ni ne zan zo da kaina in taimake ka. Sai mutum ya ce to ta yaya? Allah ya ce ah gashi nan faɗa, iz yuhi rabbuka ila almalaikati. Ai da na turo mala'ikun guda 1000, wahayi ne musu nace in kun zo filin Badar kar kowa i komai, ku tsaya kawai.
Ku jira zuwa na. Iz yuhi rabbuka ila almala'ikati. Ne musu wahayi, Allah ya ce anni ma'akum. Ni ma ina nan tare da ku. Fasabbitul ladzina amanu, zan zo filin Badar ne saboda Kamilu Zati yana nan, za mu raba aiki tare da ku. Zan nuna muku aikin da za ku yi, ni kuma aikin ni ne zan yi shi dama. Wannan shine annabinmu jama'a. Anya ko wannan bai kamata ya baka tsoro ba? Bai kamata ya ba mu tsoro irin yadda Shehu yake cewa ahabuka ijlala. Shehu ya ce ina yabo, ya ce billahi allazi ya rasulullahi, ni fa yanzu ma dai tsoron ka nake ji gaskiya. Ni tsoron ka ma nake ji. Saboda abin yana da girma. Yan mu dinga ɗauka wai abin kamar wasa ne, ko mai kari mai na ruwanmu da shi. Me zai iya yi? Ba zai iya komai ba. Abubuwan har sai da ta kai manya-manyan rijalun layi suna yi wa mutane linzami. Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu man rama zalika safihi fa hu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shabihi al-mustafa gairu ainihi. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Shehu Ibrahim ne faɗa. Yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun. Kaji wani yabo ya ce duk kaunu gaba ɗaya shi da shi aka san Allah, amma har yanzu shi kuma ba gane shi ba. Mudal samu sirrin la yarimu bi qudsihi Muhammadu shamsul haqq fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'ruf ainu tanazzuhi jamadatu hadha al-kawn tadri Muhammadan kaza al-ujmu wal a'jamu min ba'di urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi faminna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allah mawla al-khalqi a'azim bi khalqihi wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban halil jinsihi. Shau ya ce tafiya fa tai nisa, bari mu dawo baya. Ce wa mauladar rahama. Kai karfa ka ce annabi dan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Dan kaji ina faɗar haka, bal huwa abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne. Amma ubudatuhu maqarunatun bi siyadati, ga bauta ga shugabanci, shi Allah ya bawa. Wanda ka mu so shi da kyau. In mun taru nan, duk wanda zai zo irin nan gurin to ya san ina ya taho. Duk kuma wanda za a ba wa wannan lasfikar zai magana, ya san shi kuma me zai faɗa. Domin raga ta halar Allah tana kallo. Me za ku yi? Shi da kayi magana a kansa, yanzu Allah zai ma magana, sai dai watakila ba za ka ji. Ka faɗa masa magana mai daɗi, Allah zai maka magana. Baka faɗi mai kyau ba, sai Allah ya ma magana. Ba wani aikin sakan na hutawa, aikinsa kurin Allah yake. Sannan na kai Aisha da ta ji irin kwararar sirrin halara a kansa, me kaji tana faɗa? Ta ce ma a rarar baka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Ta ce ni fa ina ganin ubangijin nan fa kawai tsayawa iya zira ma ido, jira yake ka ce kaza nake so a yi, sai ya tafi yi maka wannan abu. Jina na Aisha matarsa. To ta ji ana cewa ka gaya wa matanka, kai musu interview. Lokacin da suka zo suka ce to tun da yanzu an samu buɗi, an samu fatahi, so muke ka yalwata mana mu ji daɗin rayuwarmu. Haba, halara take, halara ta sauka. Qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Kai din za a gaya wa ka ce ka buɗe duniya? Ka gaya musu kowace sai kai mata wannan interview na lazumta ma. Ka gaya musu kowace ta zo kai mata interview ta zaɓi ko ta zaɓi duniya ko ta zaɓe mu. Wallahi ko je da aka yi mata haka. A fara da Nana Aisha, ki zaɓe ni ko ki zaɓi duniya.
In duniya kika zaɓa yanzu za a baki ki tafi, amma sharaɗi sakin ki za a yi, ba za ki zauna ba. Allah ne gaya mana. Duk suka ce ko za mu mutu ba abinci haka za mu zauna da kai, mun yarda. Allah ta ce to tunda sun ci wannan jarabawar, to kai kuma daga yau ko mace ɗaya ba za ka ƙara ƙarowa ba, haka za ku zauna tare. Saboda ƙarfin jalalar sagon Allah. Isa lallai mu yi shiri da kyau. Isa waɗanda suka yi da kyau ɗin sai kaga duniya ma kasa gane shi, kasa gane su take yi. Fama arafal ayyamu rabi'i wa madarar sumatiya musakantu Ahmad Qadina. Sai na ga zamani ma ya kasa gane sunana, inji Shehu Ibrahim. Ya gidana ma ya kasa ganewa saboda na zauna da annabi. Ƙwarai, kai. Allah ya ba mu sansa, ya ba mu imani da shi. Shi shugaba Sayyidi da ya koma ga Allah, Allah ya gafarta masa. Wanda suka ci gaba da sha'anin kuma Allah ya taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.